رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu bibiyan mu a wannan kafa, a wannan shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, mun ja lokuta da yawa muna magana akan abin da ya shafi ma'ana ka'idatu aqwas sababain, ko mu ce bayani na aqwal mudud, wanda malamai suka tara su da cewa aqwal mududi lazimun famattasal fa'aridun fadhun fisali fabadal. A darasin da ya gabata mun ce mun gama da wancan bisa ga takaitawa. In Allah ya yarda za mu shiga sabuwar madda, ita ce ake ce mata maddu ta'zim. Maddu ta'zim, in ka so ka ce maddul mubalaga. Yuqalu maddu ta'zimi wa yuqalu maddu al-mubalaga. Wannan maddu ta'zim, duk da cewa wasu daga cikin malamai suna magana shi a wajen tsariƙin Shatibi babu, amma ko malamai dai suna ga akwai ita wannan madda ta wato maddu ta'zim. Me ake nufi da maddu ta'zim, ko mu ce maddul mubalagha? Idza qulna madda ta'zimi aw madda al mubalagha, malamai suka ce huwa an yamudda al qari'u al madda al munfasil بمقدار أربع حركات لا يبلغ الإشباع لمن كان طريقه القصر. تعريف تكينا إن كتي ما مد التعظيم هذا هو، إن كتي مد المبالغة هذا هو. وقيل مبالغة ɗin yana ɗan bambanci kaɗan, amma dai a mafi rinjaye shine duk madda guda ɗaya ne. Huwa an yamudda al-qari'u al-madda al-munfasil بمقدار أربع حركات لا يبلغ الإشباع لمن كان طريقه القصر. Ana in man ce maddu ta'azim shine mai karatu alqari'u ya ja madda wacce almunfasil, an yamudda alqari'u almadda almunfasil, mai karatu ya ja maddul munfasil amma bi miqdari arba'i harakatin, Allah yujawiz arba'a harakat, kada ya wuce ja huɗu. Me yasa ƙila bi miqdari arba'i harakatin sai aka kawo masa dan kada ƙetare idan la yablughu al-ishba', kada ta zama madda mushbi'a. Wa qila al-ishba'u huna huwa khamsu harakat, wa qila al-ishba'u huwa sittu harakat. La'alla al-ishba' shine ja biyar a nan, ko al-ishba' shine ja shida. Wa ake da wa ake magana nan? Liman kana tariquhu al-qasr, wanda dama shi kasaru yake yi. Aka ce mata maddu ta'zim. Idan mutum daman kasaru yake yi, ma'anan kasuru shine zaka yi kasrul munfasil, zaka yi kasuru as-sila. Idan mutum yana jan maddodi zai ja maddul ja'izil munfasil, zai ja ta ja biyu. Ja abana maddu as-sila kubra ita ma zai ja ta biyu. To idan ya zama dama haka yake karatu, duk inda ya samu munfasila ja biyu da ita, duk inda ya samu maddu sila kubra ja biyu. To amma ita maddu ta'azim tana jefar da waccan ka'idan, inji wasu malamai. Ta yaya? Misali, mu wannan gashi nan, wannan Allahu la ilaha illa huwa, wal aslu Allahu la ilaha illa hu, wa hadha huwa al aslu.
Idan mutum ya cika lahu, me yasa wannan lahuna wa asluhu maddul jaizi al munfasil, yaqul Allahu la ilaha illa hu, naqulu maddul jaizi al munfasil wa munfasil al kasr wa tawassut wa tul. To daman idan mutum yana cika madda, wannan babu iskali, zai ja shi kawai Allahu la ilaha illahu. Akwai wanda yake ja biyar, akwai wanda yake ja huɗu. Amma in kuma asalin karatunka kasuru ne kake, kai kana ja biyu ne, to duk yanda ka samu maddoji za ka yi. Amma kenan suna magana in ka zo ka samu wannan maddu ko maddul mubalaga, to sai ka ajiye kasarunka a nan, sai ka yi madda. Me yasa? Saboda Larabawa a ka'idansu, idan suka samu wurin da addu'a ne ko girmama abu ne, to sukan ja madda don su nuna girman abu. Ma'ana ana nuna maka ana nuna shiddatun nafi ne likulli ma yu'bad siwa Allah. Wata ana so a nuna ka ku nuna tsananin korewanka ga duk wani abun da ake bauta ba sai Allah ba, domin in baka yi madda ba, ba zai nuna jan abun ba. Allahu la ilaha illahu, amma Allahu la ilaha illahu, wata kana nuna tsawon Allah shine babu wani abun bauta sai shi. Mana ana nuna ka ƙara girmama wurin, ka ƙara yin mubalaga wajen nuna girman tauhidin ka kenan. Li ajali zalika tusamma bi maddi at-ta'zim wa tusamma bi maddi al-mubalaga. Kar mu kai ga rikicewa, saboda akwai abu akan ta maddu ta'zim da maddul mubalaga. Hunaka wata madda din da ake alakanta su da shi. Sannan kuma ita maddul mubalaga da maddul ta'zim tana zuga da siga guda biyu ne. In Allah ya yarda, a darasin mu na gaba za mu faɗi sigogi guda biyun, sai ko mu yi magana ɗaya madda ta ukun da ake alakanta su da shi amma ba su da alaka. Amma idan mutum bai kula ba, zai ɗauka suna tare, amma ba sa tare. Da haka yanzu dai mun yi magana akan maddu ta'zim, innaha maddu al-mubalaga, huwa an yamudda al-qari'u al-madda al-munfasil bi miqdari arba'i harakatin la yablughu al-ishba' liman kana tariquhu al-qasr. Idan naktafi bi hadha al-qadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.